Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. To gashi kuma mun zo muna mako na biyu ko na uku a wato tarjama ta Maulana Shehul Islam Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu ta munasabar watan maulidinsa a wannan shekara ta 1447, wato kamar kimanin shekara 120 har ma da biyar kenan da haihuwarsa. To mun tsaya yadda Shehu radiyallahu anhu ya je aikin haji ya kuma haɗu da sarkin Kano Alhaji Abdullahi Bayero radiyallahu anhu. To wannan tafiya aikin hajin nasa kamar shine zuhurin faidar Tijjaniya a duniya gabaki ɗaya, duk da cewa a yankunan su can faidar ta bayyana tun Shehu bai kayar ko kamar da muka faɗa, Shehu ya faɗi wannan cewa shi halifar Shehu Tijjani ne tun da ƙuruciyarsa. To mutanen yankunan su duk sun san wannan. To amma mu a nan ba a san wannan ba. Sai dai kuɗubanmu da suke nan sun yi bayanin bayyanar gausi. Saboda haka wasu a nan aka samu ma waɗanda suke cewa ai ba wani abu wai shi faila. To amma mutum ya tsaya ya ayyana su ita failar me ya kawo zancen bayyanar gausi? Ai shi gausi dama akwai shi kowane zamani. To don me za a ce gausi zai bayyana? Duk lokaci sanda ake faɗan cewa gausi zai bayyana, a sannan da gausin waye shi? To amma kuma sai aka ce gausi zai bayyana, ai ishara ce zuwa ga ita failar Shehu Tijjani. To kamata a yi magana kan me failar nan. Shehu Tijjani radiyallahu anhu shine ya faɗe ta da kansa. Ba a ga faɗar faida a cikin Jawahirul Ma'ani ba, amma akwai faida a bayan Jawahirul Ma'ani, saboda sanda aka tattara Jawahirul Ma'ani Shehu Tijjani bai yi zancen faida ba. Amma daga baya a cikin almajiransa, ko ma bayan wafatin wanda ya rubuta Jawahirul Ma'ani, Shehu Tijjani ya ce ta fi faidatun ala ashabi, ta ci hadhihi faidatu wan nas fi gayati ma yakununa alayhi min al-dhiqi wa shiddati. Ya faɗi wannan, ya faɗi faidar za ta zo, sai ya faɗi yanayin lokacin da za ta zo. Me faida? Shine yawaituwar fatahi. Waɗannan abubuwan da muke faɗa sun wuyata, an rasa su, to su zo kuma su samu a cikin almajirai, a samu haske na musulunci wankakke, muƙamul islam, a samu haske na imani, muƙamul iman, a samu kuma haske na ihsani, shine muƙamul ihsan. Fatahi sai ya yawaita, sai mutanen kirkin nan da ake cewa babu su, an rasa su, sai a gansu a ko'ina sanadiyyar zuwa shi wannan mutum. Shine faida. To mu mabiya sufaye kullum cikin bibiyar wannan abubuwan muke. To zuwan Shehu Tijjani, Shehu Tijjani ya yaɗa alherinsa. To amma daga ƙarshen rayuwarsa almajiransa sai suka fara samun firgici. To fa wannan dattijo in ya tafi a ina za a yi wannan abubuwa? Har lissafa almajiransa sun kai su 500 a littafi wanda suka samu fatahi a rayuwarsa. To in ya tafi a ina kuma wannan abubuwan za su ci gaba? Ya ce a ai ni lamari na ba zai yanke. To sai ya faɗi wannan magana: wani almajiri na zai zo da kwaranyi na irin wannan kwaranyan da na zo da shi, kuma a nan ƙarshen zamani ne zai zo. Ma'ana ishara ga cewa lokacin ya canja, ba irin yanzu ba. Kun ga muna hawa jaki da doki da alfadari, sannan su motoci da jiragen sama da jiragen ƙasa suke hawa. Shi ne ma'ana da aka ce fi akhirin zamani. Akhirin zamani ishara ce zuwa ga alolin nan waɗannan wanda da mutanen da ba su san su ba. Saboda haka sai ya ce zai zo, tarbiyya za ta sauƙaƙa, almajirai za su dinga tarbiyya, suna samun wusuli kuma suna cimma muradinsu. To saboda haka sai aka samu waɗanda suka yi da'awar fairar bayan wafatin Shehu Tijjani. Na farko a cikinsu shine Shehu Muhammad Al-Hafiz, shi halifan Shehu Tijjani, idan ya karɓa daga gare shi kai tsaye, shi da shi mutumin wato Mauritania, shine shehun ɗariƙar Tijjaniya a can yammacin Afirka gabaki ɗaya a wancan lokaci. Dan shi ne halifar Shehu Tijjani a nan.
To shine wanda yi da'awarta da farko, har yake cewa hab annani alal ladhi qad zahar min al-ula amruhum qad ishtahar wa sahibul faidati akhir zamani wa fa'iqur rijali fi ilmi al-qur'ani wa afradani fi salasina sana wa ayqadha al-quluba bi min as-sina. Yayi wannan magana, ya ce ni ne ka kaddara ni ne wanda lamarin su ya shahara din, ma'ana a kaɗago wanda sha'anin su ya shuhura, wanda suke bayyana, kuma ni ne sahibul faidati ɗin nan da zan zo a ƙarshen zamani. Sannan kuma ni ne wanda na tsere wa mazaje a ilimin alƙur'ani, domin sahibul faidati ko kuma a duk qutbul aqdabi shine wanda yake ya fi kowa sanin Qur'ani. To ya ce kuma ai wa afra da ni fi salasina sana, ya sa ni shekara 30 ni fardi ne ba iri, ma'ana ya riƙe kudubaniya ta shekara 30 ba mai motsi sai shi. Sannan gashi Allah ya farkar da zuciyoyi daga bacci na gafala saboda ni. Ba amma kudubai da suke wannan zamanin wanda suka biyo bayansa sai suka ce ba shi ba ne, suka ce sahibul faidati, sai ce shi, suka ce ai shi wannan yankinsa kawai bai wuce yankinsa ba, ya yaɗa ɗariƙa, amma jama'a ɗaya ne suka bi shi. Sahibul faidati fa zai zo, Shehu ya ce hatta ya da kulan nasu fi ɗariƙina afwajan afwajan. Haka Shehu Tijjani ya ce. Ba mu ga mutanen China a Tijjaniya ba, ba mu ga mutanen Indiya a Tijjaniya ba, ba mu ga Turawa a Tijjaniya ba. Suka ce ina faila, sai mun ga wannan lokaci. Haka saboda haka bayansa Shehu Umar Futi shi ma kowa ya ga gudunmawarsa, kusan Tijjaniya shi ya yaɗa ta ƙasar Hausa, ba wani ja in ja, shi ya kawo ta ƙasar Hausa. Da ya zo nan ya wuce ta bayan haji, duk ana aka kafa zawiyoyi. Aikinsa ya kama da na sahibul faidati. Amma ina daga Hijaz sai ya dawo. Saboda haka almajirinsa da ya tambaye shi wannan failar da za ta bayyana wai yaushe ne, waye sahibul faidati, sai ce ina fata ina ƙauna a ce ni ɗin nan ne. Shi ma haka ya faɗa. Da shi Abdullahi ibn al-Hajj shi ma ya da'awar wannan, ya buɗe zawiyoyi, ya ƙaddamar da muridai da yawa. Ina to wannan alama da kudubai suka bayar bayan wafatin waɗannan mutane, sai suke cewa ai sai kowa ya taru a ƙarƙashin inuwa wannan sahibul faidati, sannan za a ce shi ne sahibul faidati. Waɗanda suka je buɗe masallacin Shehu, shekarar da aka buɗe masallacin Shehu, me suka faɗa da suka dawo? Duk mutanen da suke ganin su a talabijin a matsayin wasu al'umma ne a duniya, sun ce sai da suka gansu a garin Kaula. Kowane irin mutane sun ga Canawa, sun ga Indiyawa, sun ga mutanen Vietnam, babu irin mutanen da su gani. Sun ga mutanen Amerika, sun ga mutanen Turai gabaki ɗaya da jinsunansu, sun ga Turkawa, ba irin mutane, kuma sun zo ne muridan Shehu Islam Ibrahim radiyallahu, kowannensu yana jingina ne saboda shi ne su ne waɗanda Shehu ya sa ƙafa kowanne ya je wurinsa. Daga nan har zuwa Cana Shehu sai da ya taka. Allah da iko yake zamaninsa ƙarshen zamani, Shehu yana da hoto ma da shugaban ƙasar China suna zaune a can kuma China. Da irin zamanin da aka yi Shehu, tabbas kisoshinsa da yawa sai an soke su, an ce ƙirƙira aka, sai an ce ƙirƙira aka, an ce ai rubuta kawai. To shi Shehu yana da hotuna musawwarai, wasu ma bidiyo ne, sai yanzu suke fitowa. Gashi nan a Iraki, gashi nan a Misra, gashi nan a Ingila, gashi duk ga su nan. Mu'amala da kowa da kowa, shugabanni kala kala, har da Roma, ga su nan, ba inda bai je ba. Kuma duk inda Shehu ya je ya kamar da ya yi kira ne zuwa ga Allah, ya sa ƙafarsa wurin ya kirawo zuwa ga Allah. Sannan ya ƙarfafa jihadi na zuciya, shine ɗariƙar Tijjani. Duk wanda ya kira zuwa ga Allah aka taho, to sai ya yi wa mutane tilke da zai ɗaure zuciyarsu. In ba haka ba, shi son zuciya, ai jibilatul, ai zuciya dama an gina ta ne akan san kanta. Da mutum ya musulunta ba zai rabu da san kansa ba.
Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce raja'ana min al-jihad al-asghar ila al-jihad al-akbar. Sahabbai duk an bi an gama, har ma an je an yi roƙe an yaƙi, to wannan ƙaramin yaƙi ne, ku shirya wa sabo babban yaƙi, ya ce jihadin nafs. To har gobe yadda annabin nan bayan ya kira zuwa ga Allah an ɗauki takobi, sai ce ba fa wannan ne yaƙi kawai ba. Kuma sannan tun daga sannan duk masu kira zuwa ga Allah idan suka kirawo mutane suka zo musu wayanda ba musulmai ba, bayan sun musuluncin su ya karɓi ya zauna, to sai kuma su kawo musu tasawuf. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗi wannan magana a Makka ba, saboda musuluncin ake nema a san. A Madina ma sai da aka je yaƙin Uhud aka dawo, musulunci ya tabbata, sai annabi ya ce jihadin nafs shine tasawuf. Ba mutum ya yadda ko bai yadda ba, dole ne. To saboda haka Shehul Islam Shehu Ibrahim ya wannan fitowar tasa shine kamar yaɗa wannan faida. Kuma haƙiƙa addal amana, duk inda Shehu radiyallahu anhu ya je ya yi aiki yadda ya kamata a ce an yi, kuma ya bar al'umma a wurin yadda ake so a bar al'umma, da musulunci kyakkyawa da zuciya kyakkyawa, ko ina ya sa ƙafarsa. Saboda haka kamar yadda muka faɗa a wancan makon, Shehu rayuwarsa kamar rayuwar mutum 10 ce aka haɗa ta wuri ɗaya aka ce shi kaɗai ne. Sai ka dinga ganin kamar wasu abubuwan maimaituwa suke yi ko dawowa yake bayan ya mutu yana yin su, amma shekarun sun yi kaɗan. A ce duk an zartar da waɗannan ayyuka irin waɗanda ya zartar. Duk an zartar duk abin da ya gan shi na rubuce-rubuce, har tafsirin nan nasa aiki ne ba da ya a gida. Tarin aikin Shehu da yake waje sai ka ce kuma ya fi na gidan yawa. A tare da zai fita ya wata 3 wata 4 baya nan. Sannan kuma duk inda lokacin azumi yake zai ce ina da aiki a gida maza, ko a ina yake, duk nisan duniya zai tafi gida. Da haka aka samu wannan tafsirin da 06 na makarantar Ƙur'anin nan da aka ce ya gaje ta daga mahaifinsa. To saboda haka sai dai mu taƙaita, mu ɗauka cewa Shehu radiyallahu anhu mu ya zo nan gurin Kano, ya zo Kano, wato zuwansa na farko ya zo mutane ba su san ya zo ba, wanda ya taho ya zo da Kashful Ilbas ya baiwa Sarki Bayero a wannan lokaci. An ce a wannan lokacin ya gana da wasu kaɗan daga cikin malamai, wanda Shehu Atiku na cikinsu, da aka sauke an ce a gidan Makama nan Shehu aka ajiye shi ya zauna. A'a, gidan Shatima aka sauke shi ya zauna. To an ce Shehu Atiku ya je har suka tattauna wasu mas'aloli na wasu ilimi haka, na wasu rumuz haka, suka Shehu yake cewa yana nema ya samu wanda ya san ilimin hisabi da falaki da waye. Sai aka gaya masa aka ce ya nemi a kirawo Shehu Atiku, an ce a nan suka haɗu da shi. To sannan kuma ya gana da wasu daga cikin almajirai na Malam Mijinyawa. An ce sun samu saɓani da Malam Mijinyawa ya zo, shi Malam Mijinyawa ya zo ya ga shi kuma ya fita baya, haka aka ce. Dan tabbas Malam Mijinyawa ya kai 1948, to lallai kam Shehu ya zo Kano yana nan. Tunda kafin sannan Shehu ya zo Kano, kamar 1942 ya zo Kano, zuwa da uku ya zo Kano. To kaga ko ya zo Malam Mijinyawa. To kuma tabbas an ce Malam Mijinyawa ya je su gana da shi, sai tarar baya, sai ya komo. To kuma kafin Malam Mijinyawa ya sake komawa, shi kuma shehi da ya dawo ya riga ya tafi. To saboda haka shi wannan zuwa nasa bai fito an san shi ba. To bayan wannan shine Shehu ya yi zuwa wanda yake kafin ya zo ya turo almajirinsa Shehu Muhammadu Alhadi, wanda aka sauke shi a wannan unguwar tamu. Da aka Shehu Man Tijjani sun je, bayan ya zo to sai kuma suka tafi, suka shi an ce Malam Mijinyawa ya ce lallai su samu su ƙoƙari su.
To kuma bayan sannan malam mijin yawan ma sai ya rasu. An ce ya kwana 40 da rasuwa, sai Shehu Malam Tijjani, Shehu Sani Kafanga suka shirya. Sun daɗe suna tattauna a gidan shi a Atiku Sanka kan waye suwa suna so za su don tafiya Kaula a sannan ba irin tafiyar Kaula yanzu, aiki ne babba. To saboda haka da shi da Shehu Malam Tijjani da Shehu Sani Kafanga shi har da Shehu Mai Hula, wanda uzuri na mahaifiyar Shehu Mai Hula shi hana shi ya tafi a wannan. To shi ne suka tafi, su suka tafi suka je wurinsa, suka je suka yi tarbiyya a wurinsa, suka karɓi tarbiyya a can. Su ne wanda suka fara yin tarbiyya akan nizam na faida Shehu Ibrahim radiyallahu. Ana yin tarbiyya a nan, amma tsarin tarbiyyar ya bambanta da wanda muke kai yanzu. Wancan ya fi wahala, kuma amma tsiraru ne masu yin wancan, kuma galibi waɗanda suka yi shi galibi kuma sun gaba ɗaya sun amfani. Ba kamar yanzu tarbiyya ta yi sauƙi kuma ba a tsaya amfani da abin da aka yi tarbiyya a kansa, kuma ka ji yadda abin yake. To shi ne, to sai suka je. To bayan sun je, sai Shehu Ibrahim ya turo su da almajirinsa Shehu Muhammad Alhaji Al-Muritani, suka zo, wanda shi kuma ya zo ya dinga baiwa mutane ɗariƙa, ya dinga kuma wato ainihin wato ba mutane azkaru tarbiyyati a wannan lokaci. To wanda an ce a hannunsa Shehu Yahuza Zaria, don yawa malamai tarbiyya da yawa, waɗanda suka yi tarbiyya da yawa kuma ya ƙara musu wani abu na faida Shehu Tijjani a kai. To kuma a hannunsa Shehu Yahuza Zaria ya shiga tarbiyya, kuma shi bai fita ba. Saboda haka shi tarbiyya abu ne na zauƙi, zauƙi ba nazari ba ne da tunani. Ba a yin nazari akan Ubangiji da tunani. Shi zauƙi ne na imani akan zatin Ubangiji da kusacin bawa da shi. Idan ka tsaya tunani, to sai tunaninka ya zamanto ya tsaye da kai da kusanci irin na kamar kai da wannan haka. Shi kusancin bawa da Allah ba a tunaninsa. In kai tunaninsa, to za ka kawo tunani irin na kusacin kai da wanda yake kusa da shi. Kuma ba haka kusacin Allah da bawa yake ba. Ba a gane shi sai ta hanyar zauki, ma'ana ɗanɗana. Kamar yadda ba a gane zaƙi sai a ɗanɗana. A takarda za ka cika takarda da rubutu, ba za ka yi bayanin zaƙi ba, wanda bai taɓa shan zaƙi bai fita gani. Ko ka yi bayanin ɗaci, wanda bai taɓa jan ɗaci ba, za ka cika littafi da bayani ba zai gane ɗaci ba. Amma hanya mai sauƙi da ka ɗauko maɗaci ka ce wa mutum buɗe bakin ka ka zuba masa, zai fesa. Duk bayanin da kake so ya shige shi ya shige shi, amma ba dai ta nazari ba. To haka Allah yake. To saboda haka shi kuma malam karatu ne, banda nazari ba abin da ya sani. Ka gani, zai koma nazari, sai abu ya ci tira. To ƙarshe shine sai da wato ainihin ya kai shi Kaula. Shehu radiyallahu anhu shine ya jagorance shi, ya yi wusuli, ya amfana, wanda shi ya rubuta wannan, ya rubuta tasa mimiya, ana ce mata Almimiya ta Ibrahimiya, wata mai wahalar karanta da fassara, saboda ya sha karatu, ya sha karatu. Saboda haka mimiyar tasa ita ma haka take, kamar sarƙa haka ya rubuta ta, tana da kyau ƙwarai da gaske. Wanda a cikinta yake cewa ni dai da ban haɗu da Shehu Ibrahim ba, da tarin ilimi na da waye, da na mutu ya rayu a banza, da ma uwata ma ba za ta ce tana da ɗa ba, kawai tana cikin jerin wanda ba su haihu. Malami fa kamar duk ƙasa Hausa ba malami irin su. Duk ƙasa Hausa an ce tafsirai, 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 sai da ya haddace guda 27. Haddacewa kamar sawi ɗin nan 06 duk ya haddace shi. Ka gani, Durrul Mansur ɗin nan sifili wajen 10, wai sifili nawa, duk 06 ne, shi ma ya haddace shi. A haka haka har guda 27, banda wayanda ya nazari ya gane. Wannan ka tambaye shi zai ma bayani, wane ma ya kawo a littafi wayannan a kansa. Ba wai mutuna ake zance mutun, wai wayannan littattafai su mutasar, su a luga a ce su makama, su daliya, su wayannan duka, wayannan ai ko a bacci zai iya mafarki yana karanta su da ka bai bata ba. Amma ya faɗi wannan kalma, to kai ne ka sani Wayannan sihahu sitta tun yana yaro ya haddace da sharhukan su duk ga su nan. Ba wani wanda ya isa ya magana ilimi a gabansa a wannan zamani, babu shi duk ƙasa Hausa. Amma yi wannan kalmar kamar yadda Shehu Muhammadu Bello ya waƙe Shehu Tijjani. Duk ilimin Shehu Muhammadu Bello, akwai ƙasidar da ya waƙe Shehu Tijjani ya yabe shi. Mutum ga je a duba Albayan wata ana Tijjaniya wata Tijjani, Shehu Ibrahim ya sa ta a ƙarshen littafin. Shehu Muhammadu Bello ne ya waƙe duk ƙarin ilimin nan nasa da ɗalibai ɗalibansa. Ba a maganar ilimi a wajen walitta, ba a yi, babu. Waliyi ba zancen malami ba ne, magana ce ta Allah kawai. Kai kana da ilimi, shi kuma yana da Allah. Ilimin dan me kai shi? Dan ka samu Allah. To shi yana da Allah, shi ne waliyi. Saboda haka shi ya wusuli ya samu Allah a wajen Shehu Ibrahim radiyallahu, dama can kuma yana da ilimin. To mutane suna zargin, to wai tururuwar me ake ana tafiya a je wurin Shehu, me zai koya mutane? Babu. Allah ne ba su da shi, kuma shi yana da shi, kuma sun je ya ba su. Kamar da Shehu Atiku yake faɗa, sanda muka je aikin hajji, Shehu ya yi mana wasu bayani da huɗubobi da muka zauna a gabansa. Ya so ya so ne, Shehu Malam Tijjani ya ce yi mana wasu bayanai wanda mun fito daga wurinsa, ba mu ne waɗannan da suka shiga wurin ba, saboda bayanin da yi mana. Shi Shehu Atiku ne ya faɗa. Ma'ana kawai daga wannan bayani da maganganu da ya gaya mana ya canza mu, mun zama ba mu ne waɗanda muka shiga gaishe shi ba, mun fito wasu daban. To shi ne abin da ya sa ake zuwa wurin Shehu, ba karatu ake zuwa yi ba. Karatun me kuma? Ka gani? To saboda haka ya zo nan, sai ya zo kan zuwansa na biyu wanda ya kawo a cikin Nailul Mafazi. To ina ga wato babu shekara a jiki, kamar abin da yana da buƙatar sai mun sake bibiya abubuwa. A shekarar 1952 ne ko ko ya kai da 54 bayan wafatin Sarki Bayero, wanda Sarki Sunusi ya je ya taro shi, Halifa ya je ya taro shi. Ya taro shi, Shehu Abdullahi Bayero na gida ne ko kuwa? To amma to shi wannan zuwan da suka shi ne ya kawo a Nailul Mafazi, wanda ya yabi mutanen Kano. Wahina ma nazaltu qad alhashani, yake faɗa a cikin wannan Nailul Mafazi, ma laysa wallahi fi kusbani. Lokacin da na je na sauka a Kano a wannan zamani, ya ce haƙiƙa wani abu ya gigita ni wanda ban taɓa tsammanin sa. Haka Shehu ya faɗa. Qad tayaqantu bi anna Allaha yujril umura kaifa ma yaraha. Yace a wurin na sakankance na yaƙini cewa Ubangiji yana gudanar da duk lamura yadda ya so, amma ba dan haka ba da ban ga wannan abin da nake gani ba a wannan wurin, saboda matsanancin yawan mutanen da suka je tare cewa gausi zai bayyana. Gausi ake cewa kawai a sani, ba a san ma me ya sahibul faidati ba. Malamai kawai su suka san sahibul faidati, su ɗan gari gausi suka sani, gausi ake cewa. Saboda haka shine sai yake faɗa a cikin wannan sirtu aqula aina zaka hadha shehu allazi ta'anu lahu riqabu kulli jibi. Yace sai na dinga waiwaye, in duba nan, in duba nan, ina neman in ga wai wane ne wannan shehin da dukkanin manyan malaman da suke zuwa suke za su sunkuya masa in ya zo. Neman sa nake yi. Ai kamar an ba shi amsa an ce ai kai ne, ai kai ake. Sai ya ba da amsa ya ce aina barhama wa ma barhama hatta fa no bi bihi wa hau. Yace waye, ina wane barhama, kuma ma meye shi har da waɗannan mutanen za su masa wannan son su gigice su bala'i a cikin sansa. Ka gani? Shi ne ya faɗi ce laula annani qad fanaitu fi Shehi Ahmad Haya al, ba dan ni ne fana'i a cikin Shehu Tijjani, ma'ana kai ai ba ni suka zo wannan ba, Shehu Tijjani suka zo sarai, waye ne ba na ya ɗauke kansa daga wurin ya kawo Shehu Tijjani ajiye.
Ba dan ne fana'i a cikinsa ba, da zan iya mutuwa saboda kunya a wurin. Ya za a girmama wannan? Ka gani, shehu yana ba mu karatu fa. Muƙaddami ko shehi, duk yadda aka girmama ka, ba da kai ake ba. Kar ka zaci ma da kai ake. Ya za a yi ka zaci ba da kai ake ba? Shi ne zai gaya maka magana. Kamar ka tambaye shi, ka ce, to me idan sun maka wannan, ba za su yi maka wannan ba? Sai ce li'annani alal muznib jani, li'annani alal haqir jani, wallahi ma tubtu wa inni jani. Haka ya faɗa. Ce dan ni ɗin nan da kuke gani, ai ba wani mutum ne mai daraja ba, ni mai zunubi, wallahi ko muƙamin taubatu ban taka ba, ina nan na aikata zunubi. Kaga idan muƙaddami ne kai aka ce duk girmama ka da aka yi, ya za a yi ka ji ba da kai ake ba? Faɗa haka a kanka, ka tuna munanan ka kawai, za ka san ba da kai ake ba. Kuma ka tuna Shehu Tijjani, sai ka ce, to ya za a yi ku samu? Eh, saboda haka me za a ce? To shehu, kai sun girmama ka, kai ba kowa ba ne, suna girmama wanda ba kowa ba, me sakamakon su? Sai ya sake ba da amsa, ya ce amalahum bi zannihim man satara su a sifatiya wa husnan azhara. Allah ya yi musu mu'amala, ya mu'amalance su da kyakkyawan zaton su. In sun zaci Shehu Tijjani, to su ga Shehu Tijjani a cikin su. In sun zaci madadi da imani, su ji madadi da imani a tare da su. In sun zaci albarka da daraja da ɗaukaka, to su ga daraja da ɗaukaka a cikin su. Haka Shehu Tijjani ya faɗa, Shehu Ibrahim ya faɗa, ya ce Allah ya musu mu'amala, shi wanda ya suturta aibin nan nawa, ya nuna ni kyakkyawa ne, to ya ɗauke ya musu mu'amala daidai da zaton su, amma ba kar ya musu mu'amala da duba na ni. Haka shehun bai faɗa.